Assalamu alaikum jama'a. To wato ku ce alhamdulillah, saboda ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila suna cikin masifa. Lokacin da muke gaya wa mutane cewa waɗannan ƙasashen sun yi épuiser makamansu, wato makamman da suke amfani da su a ɓangaren yaƙi sun kusa kawo ƙarshe. Wasu mutane sun ɗauka cewa ƙarya ne muke yi. Sannan kuma ƙasar Isra'ila tana yi ma ƙasar Amurka wayo. Wato ƙasar Isra'ila ba ta amfani da makamanta, wato waɗanda ake kira missile interceptor, da yawa. Wato ita idan ta yi amfani da guda, Amurka take iya yin amfani da nata wajen shida ko kuma 10. Kun san cewa ƙasar Isra'ila tana yi ma ƙasar Amurka wayo. Wato yanzu missile interceptor ƙasar Amurka ce take ba ƙasar Isra'ila, amma yanzu magana da muke ciki, na ƙasar Isra'ila sun fi na ƙasar Amurka yawa. Wato Amurka tana cikin masifa kenan, kamar yadda aka rubuta shi. Les États-Unis ont dépensé près de la moitié de leur stock de missiles intercepteurs THAAD pour défendre Israël pendant la guerre avec l'Iran. Washington Post. Jaridar da ta rawaito wannan labarin ita ce Washington Post daga ƙasar Amurka. Les troupes américaines ont lancé plus de 200 missiles THAAD et plus de 100 missiles intercepteurs maritimes. En revanche, Israël a utilisé moins de 200 de ses propres intercepteurs de haute précision. Cela montrait que Washington avait assumé la responsabilité principale de la défense d'Israël. Wato ƙasar Amurka ta sadaukar da kanta akan ƙasar Isra'ila, amma kuma ita ce take cikin rashin makamai, wato missile interceptor. Na gaya muku wannan kawai, idan ƙasar Amurka ta kai hari a cikin ƙasar Iran, ba za su abin da zai faru da su Allah kaɗai sani. Eh, Allah kaɗai sani. Kun san cewa kowane yarjejeniya da ƙasar Iran ta amince fa, ƙasar Rasha da ƙasar China suka sa baki fa, da ba dan haka ba, ba za su taɓa amincewa ba. Allah ya taimaki ƙasar Iran. Allah ya ɗaga addinin Musulunci a sama. Ku gaya mun ra'ayin ku kuma section. Allah ya samu dace.
Yau magana ce ta yankin N'Gourti. Kuma mana liking bidiyon, kuma mana share sosai sosai. N'Gourti gari ne ya zamanto shina can cikin jihar Diffa. N'Gourti suna da matsaloli daban-daban wajen courant ne, essence ne, gas ne da sauransu. Amma matsalar su babba da ke cima yankin N'Gourti ta da rai ita ce matsalar hanya da matsalar ruwa. In aka ce matsalar ruwa ko matsalar hanya, matsala ce wadda zama ta girmama. Yau in babu hanya, ko ana neman agajin wani marashi lafiya ko wani abun ga, abin yana da wuya. Shi ko ruwa rayuwa ce. To muna son ku muna share wannan bidiyon sosai sosai, inda zai kai ga magabatanmu, surtout gouvernement de Diffa, kai da sauran magabata mu na Nijar baki ɗaya. Allah sa wannan koke na 'yan garin N'Gourti ya zamanto shi kai ga shugabannin masu albarka. Ni ne naku da Afirka.
To jama'a, kowa ya ce alhamdulillah. Jama'a, duk wani musulmi a duniya ya ce alhamdulillah. Ƙasar Amurka ta faɗuwar was a yaƙin da ta gwabza da Iran na 'yan watanni. Jama'a, ƙasar Pakistan a yanzu haka ta tura dakarunta 8,000 zuwa ƙasar Saudiya. Ƙasar Saudiya ta tsaya tsayin daka a halin da muke ciki yanzu na haɗe kan ƙasashen Larabawa don su dunkule guri guda, ya zama cewar sun kulle yarjejeniyar da za ta zama tsakaninsu babu yaƙin juna. Saudiya ba za ta yaƙi Iran ba, Iran ba za ta yaƙi Saudiya ba, Pakistan kaza, duk ƙasashen Larabawan nan. Magana ake yi za su zama uwa ɗaya uba ɗaya. Kun ga wannan yaƙi da aka gwabza, wallahi tallahi Iran ta yi nasara akan Amurka. Wannan yarjejeniyar da za a kulla a Gabas ta Tsakiya na haɗe ƙasashen Laraba su dunkule gaba.